Sauro, assalamu alaikum, barkanmu da dare kuma barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin Ma'idatul Khairi. Kamar kowane lokaci, a wannan lokacin matini babban malamin namu, a Sheikh Malam Ali Dan Abba ya shigo zauren yaɗa shirin na mai zana domin gabatar da wannan shirin. Akarmakallahu, barka da warhaka.
To barkanmu dai Malam Musa.
Ta sai ne Musa Zagin Adam da nake riƙe da akalar shirin. Kuma a shirinmu da ya gabata, Malam yana nan dai akan gaɓoɓi gaba ta 25 kenan akarmakallahu.
Zan faɗa da shida.
Zan faɗa da shida.
Insha Allah.
To akarmakallahu.
Na'am.
Wacce ce gaba ta 26 nan?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi waliyyus salihin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa alal zalimin. Wa usalli wa usallim ala al-mab'uth rahmatan lil alamin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ne mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To alhamdulillah.
Haka.
Malam Musa, kurakuran ma'aurata a cikin zamantakewarsu.
Shi ne muke cikin sa. Kwarai kuwa.
Ya auro ta don jin daɗi.
Haka.
Ta aure shi don ta ji daɗi.
Haka.
Allah ya gaya mana akwai nutsuwa cikin wannan zamantakewa.
Kwarai kuwa.
Akwai ƙauna da soyayya.
Haka abin yake.
Akwai jin ƙai.
Duka.
Suna tausayin junansu.
Haka.
Amma zama yayi zama kuma. Saboda haka wasu abubuwa suna ta bullowa.
To.
Dama ana cewa ba kwankwasa ta ba.
Sai an shiga.
Dan ba tukunya bace.
Ina ba kwankwasa.
Shi ma ba kwankwasa shi ba.
Shi ma sai an Kwarai kuwa aka.
Dan shi ba tukunya bane. Saboda haka yanzu amma da aka zo aka zauna. Halin kowa ya bayyana.
Gashi nan ras.
To maimakon kuma a ga ina ta ina za a bi a gyaggyara matsalolin nan. Domin a zauna lafiya.
To.
To sai a bari. Yau matsala, gobe matsala. Kuma dan abin bai kai ya kawo wanda za a iya magance shi. To amma ba za a yadda ya ƙoƙarin a magance din ba, sai a bari sai matsalar ta faɗi. Tana ta budewa. To kuma ƙarshe kuma a ga ana nadama.
Shine.
Wanda zaka ji kullun gidan rikici.
Babu zaman lafiya.
Wannan rikicin shi muke ƙoƙarin a gane wannan kuskuren. A kauce masa.
Kada a shiga.
A'a, duk inda ka biyo hanya mai hatsari Malam Musa.
To.
In baka biyo ta ba zama za ka yi lafiya. Idan ka ga za ka faɗa rami ka fita a guje Malam Musa. Ko masu fashi suka biyo. Ka ce kai ka arce.
Ras.
A ka kyauta kanka.
Shike nan cikin lafiya ba.
Kwarai kuwa.
Haka ko aka raba
To yanzu kun zo kuna zaune. Tana ba daidai ba, kana ba daidai ba, ta san me take na kuskuren nan, kai ma ka san me na kuskuren ka. In ma baka sani ba yanzu mun tuna. Eh, in ya sanin ma kai mun tuna masa. Idan bai sani ba yanzu mun faɗa masa, ita ma kuma an gaya mata.
Haka abin yake.
To yanzu me ya kamata? Ku gyara gidanku, ku tsaftace gidanku.
Gaskiya ne.
Ku lura da ƴaƴanku suna nan suna kewayawa a tsakankaninku.
Haka.
Yaran nan naku ne. Gobe su ma za su zama kamar ku.
Gaskiya ne.
In mace ce gidan aure za a kai ta je aurar da ita. Idan namiji ne saboda haka shi ma fa goban nan fa wata zai je ya auro ya kawo cikin gidan nan. To yanzu idan ya zama na cewar ba za ku fahimci junanku ba, ba za ku yi ƙoƙarin ku zauna lafiya ba, ba za ku yi ƙoƙarin ku ga cewa kun mutunta kanku ba. Makota suna jin ku, titi ana jin ku, dangi suna jin ku, don haka hatta iyaye su kansu ba ku bar su ba. Kullun zirga-zirga, kai ƙara, kuma akan magana ɗaya an yi shekara da shekaru abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa ki ƙarewa. To me amfaninsa? To wannan abin shi muke ankararwa, shi muke nusarwa, shi muke kira da cewar a lura a gane a daina. Domin wannan abin ba zai taimake ku ba. Babu abin da yake taimakon gidan aure kamar zaman lafiya. Ba abin da yake taimakon gidan ma'aurata kamar fahimtar juna. Ku gane junanku, ta gane ka, ka fahimce ta, saboda ku zauna lafiya. Matsala idan ta taso, ku zauna ku warware. Ba ki hau dokin naki ba, ba kai ma saboda haka shikenan kullun kana kan tsandauri. In an yi magana ka ce kai ba za ka sassauto ba, kai ayan yi kaza, ai jiya ma ta yi kaza, ga riƙon tsiya shekara da shekaru, saboda haka ana riƙe da matsala. Duk sanda matsala ta zo saboda haka sai an tuno baya an ƙara maimaitawa. To kowane irin abu kuke haka, ba afuwa, ba yafiya, ba rangwame, ba haƙuri, Duka kullum kullum kullum.
ba ɗaya.
To ya za a zauna lafiya? Ya ba za a dinga samun yawan sake-sake ba?
Dole a saki.
Har wasu dinga mana gori.
Su ce mana
wai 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 mun fiye saki. Muka ce a wallahi ba gaskiya ba faɗa ba.
To.
Kuwa garin ku ba a saki?
Ana saki.
A ƙasar su ba a saki?
Ba abin da ba a yi.
A kabilar su ba a saki?
Duk ana yi a
To kullun da an taya sai a ce ba haushe ba haushe ba haushe. Na ce ko ba haushe ma tashi hoyi kenan sai a dinga nuno Kano, ya ce kai wallahi Kano baki sun cika ta.
Duk ga sunan sun zo garin.
Saboda aka jiga aka yi da yawan yawan ma duk bakin ne masu sakin. Suka zo shi kenan, amma akwai wanda ya kai bahaushe ruwan aure?
Babu.
Akwai wanda ya kai bahaushe tattalin mace malam?
Gashi nan ras yana riƙe ta, ba ɗaya ba biyu ba uku ba, har huɗu wani yake.
To ba mu aka sani dama da yan hudun ba ne Malam Musa.
Akramakallah.
Su fa can da suke magana ba sa sakin kwa ɗaya ce kuma da ƙyar yayi.
Da ƙyar zai auri guda ɗaya.
To kuma sannan kayi da ƙyar kuma sannan har ka zauna shi kenan, wannan ya zo shi yayi. Yayi ƙoƙari.
Ya
Ya aje.
Matan nan fa ga su nan ƙungiyoyin zawara ne fa faɗa suke cewa suke daraktoci, ministoci, gwamnoni, ya kamata ku dinga ƙari. Sun tsaya da daidai.
Da daidai ita kenan jallin jal a gidansa.
An ci daga na gaba kuma.
Ake ganin zurfin ruwa.
Ya ke.
To a karɓa kallahu manyan namu.
To Allah ba su ikon yi wa.
Amin ya Allah sama da ƙasa.
Kila so suke su zauna lafiya, rikici ne ba sa so.
To a karɓa kallahu suka zo suke riƙe mutane miliyoyi. To ka gani ai kaga ya kamata a ce a ƙara wata.
Kila cikin gina ya fi wahalar roƙo malamu. A to.
Da a karɓa kallahu sai ne ba kuma musulun zai binciko wani a can yankin sa.
Dai kaga dai gwamnonin suna jinka.
To a karɓa kallahu.
Kada Kada ADC ya hango ka.
Ai kai yake ba da fatawa.
Allah kyauta.
Amin.
To Allah ba mu ikon ƙara.
Amin ya Allah.
A ci gaba da ƙari jama'a.
Amin ya Allah.
Eh, ƙarin nan fa yana da amfani malam Musa.
Sosai kuwa.
Allah kuwa.
Sosai kuwa.
Wallahi hannu ɗaya ba zai ma wanki ba.
Gaskiya ne.
Amma Allah haɗa hannu biyu yanzu nan. Zaka wanke ka ɗaure ka shanya malam.
Nan da nan za ka wanke.
Tani zaka matse yanda ya kamata.
Da kutun ba kuwa.
Allah ta'ala ya datar da mu.
Amin sun amin akan.
To dan haka yau za mu hau gaba ta 26 nan Malam Musa.
Ce ita ta 26.
Wani kuskure ne wanda za mu jira kansa kan mata.
To.
Yawan fitar mace unguwa da shige-shigen gidan makwata.
Wallahi la da dan gashi.
Ita ba ta zauna a gidanta ba.
Aikin kenan.
Yau ta shiga nan.
Gobe tana can.
Kullum kullum kullum.
Kullum sai ta fita.
Ita ba aiki take zuwa ba.
Ba ɗaya.
Ita ba kasuwa take zuwa ba.
Duk babu wannan.
Amma idan ka lura Malam Musa, Ta fita da safe, ta fita da rana, ta ce yara ku jira ina zuwa.
Almajiri akan makallau. Ƙwarai kuwa.
Mama ina zaki je ke ku dai ina zuwa.
To.
Anti ina zuwa ku dai ina zuwa.
Haka.
To na menene?
Babu.
Ina kike zuwa?
Shi ne.
Makota duk sun gaji da ita ba.
Saboda yawanta.
Allah suna jin haushi shige-shigen da take musu. To in ta shiga ma bakinta ba shiru zai ba.
Gaskiya ne.
Tana shiga kaza ya akai kaza menene kaza.
Shi ne.
To suna ta ɗaukan ki magulmaciya.
To.
Kina ta musu kazar kazar. Ke fa matar aure ce.
Gaskiya.
Allah abin da ya gaya matan aure wa karna fi biyu tukunna.
Haka.
Ku zauna cikin gidaddajin ku. Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula.
Gaskiya.
Kar ku dinga digewa ku dinga cancara kwalliya kuna fita ana ganin ku.
To. Babu wannan.
Ko fitar da ta kamata karki wannan adan.
Gaskiya ne.
Karki fita maza na kallon ki.
Haka.
Ai ba mazan ki ba ne, ba mijin ki ba ne.
Babu ɗaya ba shi
Wanda ba mijin ki ba idan ya kalle ki ya more miki wallahi.
Wallahi sadaka a kyauta.
Ke kina kallon kamar a'a wai kin cancare.
Cinyewa ne ita a gurin ta.
Kin zubo turare kin biyo titi.
Kes tana ta kuɗe
Mala'iku na tsitsine miki albarka ke kina ganin kin cinye a duniya kika cinye amma fa a lahira ba za ki sha wahala.
Za ta yi bayani.
Kuma a duniya ma wallahi sun gama.
Tuni.
Me yasa da aka dinga ɗaukar amarya? Ba irin wannan caba adan ta fito da duk jikinta waje ba.
Wallahi shine bai sa.
Su zo suna ɗinki su dinga saka ɗinkunan sunan da bai dace ba.
Wallahi iri-iri marasu ma'ana.
Wai jahannama ga fasinja. Kai kaji.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wannan fa tsagiranci ne fa.
Sosai kuwa kan
Wallahi rashin mutunci ne.
Ba ƙarfi ba.
Jahannama ke ga fasinja.
To.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya zo yana roƙon aljanna Allah ba na aljanna aljanna da kanta take ce Allah ka bashi ne.
To.
Wanda ya zo yana ubangiji Allah ina roƙon ka ka tsare ni shiga wuta wutar da kanta take ce Allah ka tsare shi ne.
Shike.
To ashe wanda shi kuma yake burin ya samu yaya.
Ta. Shi zai faɗa.
Wai jahannama ga fasinja.
Subhanallahi.
A'a.
Haka kan kallahu.
To wani da na sani yanzu ko yana nan ko ya mutu oho.
Eh.
Duk da dai dama kafiri ne.
To.
Ya ce wai su daga sun mutu sai wuta.
Inna lillahi wa inna.
Aka ce ba wuri a wutar ma ya ce a sa shi a maneji.
Ah?
Eh.
Kai tsaye ba ruwansa.
A ya ɗauka abin wasa ne ya zo na da shakiyanci na shagala.
Wasa ne.
Eh.
Ai ko akar
Kada ka shagala, kar ki shagala.
Gaskiya.
Wannan shige-shigen ki daina yin sa.
To.
Ki daina.
Gaskiya.
Idan akwai wani abu. Makotanki ne? An yi mutuwa? A kanki kan gaba. Shiga. Shiga.
Kada tsaya.
Ta yasa alhini. Ta yasa jimami.
Gaskiya.
Rashin lafiya ne?
Eh.
Shiga ki dubiya. Wanda ya je dubiya akwai lada. Idan kika je da jijjifi malam sai ta yi yammaci mala'iku 70,000 ne za su dinga yi mata salati suna roƙa mata ubangiji gafarar Allah.
Me ɗimbin yawa. Allah.
Saboda ta je ta yi dubiyan nan mala'ika 70,000 ko wasa ne malam Musa.
Akbar, Allah.
Idan da yamma ta je ta yi dubiyan nan har garin Allah ya waye mala'ikun nan 70,000 suna roƙa mata Allah.
Eh. Eh. Shikenan.
To amma yanzu ta je gulma tambayo mana ita lada nawa aka bata.
Ta. Ko ɗaya.
Ta shiga kin fita kin je kina musu karambani kin je kina kalle musu tukwane kin je kin leƙa musu miya kin kalli cefanan su kin kalli me ya kai ki Kuma kin je kina ziga ma kina cewa ke da Allah can mazan yanzu wani namiji ne wani waye menene wani waye namiji ba dan goyo ba.
Aikin kenan. Ba ɗaya. To.
Eh to ai na ga Zainabu ta yi wani rubutu.
Ta ce duk wadda ta ce miki wai namiji ba dan goyo ba ne, to ki ce ta sauke.
Kwarai.
Mai aura ta aure.
Shi ke nan.
Ki kuma in kin je ki zauna karki auren magatsiya ko?
To, bare kuwa karɓa.
Kuma ga su nan wallahi, ka gani in ta sauke wannan namijin, zuwa ta je ta auri wani.
Tun wani
To kika ce namiji ba dan goyo ba ne, dan menene?
Shine.
Kin ce namiji buhun kaya.
Ta.
Wayan agoya sai ta suka.
Ta.
Duk wanda ta ce da miji wai uba za ta mutu mareniya. Ke mareniya kika mutu?
Ga ta nan
Ba dan namijin ba ke kiya zauna lafiya?
Wallahi ba ta zama lafiya.
Sai su buɗe baki su tsine maza gaba ɗaya.
Ta mance da wancan na gidan.
A bakinka.
Kana bakan lawo.
Allah wallahi.
To ai shi sanadiyar zuwanta.
Gaskiya ka faɗa Malam Musa. To amma sai ta bi ta hada da nata mijin da na gidan da na titin har limamin da zai zo ya mata sallah.
Ta. Duka. Duka. Duk ta ta yi mata kuɗin goro.
Duk gaba ɗaya da ta Haba.
Ba ta ware ba.
To ba a haka.
Haka.
Eh, ba kyau.
Gaskiya ne.
Ki zauna lafiya ki mutunta kanki.
Shi ne fatan mu.
Saboda haka daina shiga gidan mutane.
To.
Zauna a cikin gida.
To.
Cewa fa aka yi ta mace in ba da izinin mijinta ba kar ta fita, Malam Musa.
Ta yi zaman ta a gida ba ina.
Wallahi laifi ne, amma yanzu ya fita duk wallahi da za a kirge masa.
Eh, akan
Daga nan zai ce to sakin ma da zai rubuta mata ai bai isa ba. Inda da ƙari da ya ƙara.
Sai ya ƙara wata.
To duk malam duk ta shige gidaje a cikin unguwa.
Ko ina ta shiga.
Me kai ki?
Shi ne a karɓar.
Ki ta shige shige, ki ta fita, ki tafi kasuwa, ki je inda bai tura ki ba.
Ki je nan, ki je
Gaya masa.
Kallo.
A ai ba bari yake ba. Kaza kaza, a'a kai kuma ka duba ka gani.
Gaskiya.
Da ya cancanta ka san akwai mazan da su kuma su dinga hana har zumunci hana suke.
To.
Kai waye gaya maka ana haka? Zumunci wasa ne. Ya rabota da gidan soyayya ce ba za ta je ba. Gidan yayarta ya ce ba za ta je ba. Haka ake yi.
Gaskiya.
Dan me yasa zaka ce ba za ta je ba? Addinin kake fa da gaske ko?
Kwarai ko a karɓar.
To tunda addinin kake da gaske to ka nuna mana aikace da gasken kake.
A gan shi ras.
Kai da kanka ɗauke ta ma ka je ka kai ta mana.
Kai kuwa.
In ba ka samu dama saboda ka ba ta kuɗin a daidaita.
Ku tafi tare.
Ya je ya kai ta.
Kwarai ko.
In ya kama kai ma ku je. Kai ma ka dinga dan buga waya kana gaishe su. Ya sirri kanka zaka zauna baka kula su. Ya baka mutunta su.
Bai kamata. Bai dace.
Ya baka kula su.
Haka.
Wannan kuskure kake aikata.
Babban ike aikata.
Haka ake yi. Haka na ga wata baiwa Allah ta rubuta irin wannan masu karambanin su shigo social media suna neman shawara. Kai ka ji.
A nan.
Ka san mun sha faɗa akan wannan abu.
Gaskiya bai dace.
Wai ta rubuto ne wai ita mahai wai tana kula da iyayensa.
Kai maganganu.
Amma shi kuma shekararsa 3 babanta ba shi da lafiya. Bai taɓa zuwa ya gaida baban ba.
To subhanallah.
To kaga wannan a cikin marasa mutunci aka ce ka kamo.
Yana
Ai da wuri za a kama shi wallahi aka yi shi malam.
Gaba akan Mahaifinta
Shekara 3 ya haifa ya tarbiyyantar ya baka.
Ka aura.
To To wai shine ta rubuto.
Lokacin ta zama mutum.
Wai ita yanzu abin da take neman shawara ta fara tunanin ita ma ta daina kula iyayensa. Don haka 'yan duniya su ba ta shawara.
A ta ɗauko ko babban.
Na ce kawai in ba kya san auren ki ne a raina? Na ce kawai tsinke ki gaba mana.
Shi ke nan ba sai ta zo ta faɗa ba.
Yanzu kin zo kin ga duniya?
Ina.
Bayan ba tsintar ki yayi ba?
Wallahi ba.
Ina waliyanki?
Shi ne.
Waye ba da ke? Ce ki gaya masa mana.
Sai ki ƙwarai kuwa.
Kin yi da shi. Bai gyara ba.
Ya ki daina. Gaskiya.
Ina nasa iyayen? Gaya masa mana.
Duk Yana da su aka.
Ba shi da malami ne shi? A gaya malaminsa mana ya gaya masa.
Wallahi kuwa. Ras.
Ai ya fi sauƙi.
Ya fi akar kallahu.
Harkar aure malam cikin kankanin lokaci Malam Musa yake zama aure shi. Sai a gyara wallahi. Cikin 'yan mintuna wallahi wurin an wuce shi.
Gaskiya ne.
To amma sai a zauna a yi ta hayaniya, a yi ta faɗa, a yi ta rikici, a yi ta rigima To harkar ba ta rigima ba ce.
Shiga nan a yi nan. Gaskiya ne akar kallahu.
Yawwa ki nemi izini. Wane ina son zan je wuri kaza. Sai ya ce miki a'a ba yau ba. Kawai ki ce ai na ji na yi biyayya. Allah kai mu da kake so in je. To ya gane ke kanki maganganun ki masu daɗi ne. Kina biyayya. Kina bin abin da yake so.
Duka.
Amma yanzu ya ce ba za a je ba kin ce dan ka isa ma ka hana ni. Na rantse da Allah kana fita ina fita.
Ai ko sai na Kafarsa kafarta.
Ai irin wannan ne ya janyo sai ka ji mazan suna cewa to wallahi kika fita. Kin ga ƙofar nan? Na rantse da Allah kika fita a bakin aurenki.
Haka zai faɗa mata.
To shi ne aka samu wata ita da ya fita da ya ce wai in ta fita ta ƙofa.
Eh akar kallahu.
To shikenan sai ta fita ta wando wai. Wai
Dole dai sai ta fita.
Ai ba ta sako ba ne ko? Ai dai cewa in ta fita ta ƙofar nan.
Ta ƙofa ya ce ku akar kallahu ba ta wando ba.
Wannan yasa kwanan nan zaka ji kullun a zo gaban malami algabar ta malam wallahi mata ta ce ni ka ji abin da aka yi wallahi cewa na yi idan ta kuskura in ta zauna a nan wallahi to ni ban yadda ba ta saku in na fita ta fita na sake ta in wane ne to shi kenan.
Kaza
To ita shi yasa wacce ya ce to ai ta ƙofa ya ce ga wacce ce to ta fita ta wando. To ai dai yanzu dai ba ka sake da ba ko?
Gaskiya ne.
To dan nacin tsiya me kike nema?
Ƙwarai kuwa.
Me ke so ki gani ne?
Gaskiya ne akar makallahu.
Anya kina da gaskiya da yake damu kullun ke sai kin fitan nan?
Eh.
Mijin yana hana ki ko kina dole sai kin je? Me kike zuwa ne ba?
Wallahi.
Me kike zuwa yi?
Haka.
Tsarin ki fa dole sai a ci gaba da kula da tarbiyyar ki ba.
Eh. Gaskiya ne.
Inda duk ya gabe masa ba.
Ta Sosai kuwa akar makallahu.
Wallahi dole ya taka miki barki. Ya ga wurin nan wurin hayaniya ne.
Eh.
Yin tarbiyyar nan ga idan tana ta lalacewa, matar aure a zo a ce tana sai da ƙwaya. Matar aure tana sai da wiwi. Masu matan auren ana sayar musu.
Gaskiya ne.
Shikenan da an gama ce wai ta zo ta faɗi cewa tana samun matsala da mijinta, sai a ce ki da Allah zo ki ji mana.
To.
Ke ki daina zama kawai da Allah namiji yana bata miki lokaci da Allah. Bari in baki wani abu ki je ki sha, zaki ta baccin ki wallahi. Sai a bata shikenan ta tafi ta je ta bacci. Wai daga nan shikenan wai ta huta. To wannan burgewa ce ko wannan abin kirki ne ko kuma wannan abin yi ne? Ai ba abin yi ba ne, shirme ne, cutar ki suke yi, kwarar ki suke yi. Dan haka duk ta inda aka juya aka juyo, idan ya ce miki baya son mu'amala da wani da wani, in dai kin tabbatar gaske ne, ba zumunci yake ƙoƙarin ya hana ba, ba kyakkyawar mu'amala da fahimta yake ƙoƙarin ya hana ba, in wannan ne tattauna da shi, ba shi shawara, gaya masa gaskiya. In ba ka son ne mu'amala da makota, wannan kuskure ne. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana magana akan waɗannan makota. Makotan nan ga yanda suke, ga yanda suke a cikin shari'a, bai kamata mu wulaƙanta su ba, bai kamata a ce ba mu kula su ba, bai kamata a ce ba za mu yi zumunci da su ba. Wannan ba daidai ba ne. Makocinka kai watsi da shi, makocinka da manzon Allah ya ce da makoci na ga da ya ce yayi tsammanin makoci zai gaji makoci, saboda irin yadda mala'ika Jibril ya zo yana nanata masa kula da makotaka. Akan makotakan nan fa ya zo ya dinga maimaita masa, yana maimaita masa. To kai sai ka ce wai ba za a yi hulɗa da makota ba. Idan ka gano wasu kuskure, ai haƙƙi ne akan ka ka je kai wa makotan nan naka nasiha ta mutuntawa da girmamawa. Ka ja su a jiki.
Gaskiya ne akar
Ai wata wani mutum da ake ban labari.
Eh.
Wai makocinsa ne, to shi mai arziki ne.
To.
Amma irin makocin nan ne yana da ɗan nisa ba kusa da kusa ba.
Haka.
Saboda haka sai ya zamana duk shekara sai ya duba wa zai je ya dan yi dunkulin zakka ya bashi a cikin unguwa.
Kware kuwa.
To yana yi yana yi, wata shekara sai ya zo kan wani mutum wannan na nesa.
Eh. To.
Da ya zo da ya wani irin dantsa mala.
Eh.
Ya kwashi kuɗi masu nauyi.
Ras.
Ka sa akwai wanda sai dai su yi ta tsinke-tsinke.
Kware kuwa.
5,000, 3,000, 1,000 ma.
Shi ne fa.
Haba malam, in dai zakkaci dunkule ka bani mana in san me na ci. Ni ma in je in dan murmure sai yan kaji da yan zabi Malam Musa.
Ko Shi ba ya samu.
Ko a yankan rago. Ranan ni ma in sani in san cewa ni ma na shiga layin ku masu wadata, ka ya bani kuɗi.
Haka.
Saboda haka in ce da ni da iyali, ai kai maka addu'a.
Wallahi.
Amma yanzu 1,000, 3,000, dubu a dan Allah.
Ba abin da za ta
Yi wallahi daure ka dinga yin abin da ya kamata. To shi da ya zo wannan wawan dunkulen.
Eh.
Ya je samu makocin nan nasa sai ya ce wani eh, sai ya ce riƙe wannan. Sai ya ce menene, sai ya ce zakka ce. Ya dafa kai.
Eh.
Ya ce Alhaji Allah ya saka da alheri.
Amin ya Allah.
Ya ce Alhaji shekara ta uku na nan da Allah ne gaba ma nake da kai ba.
A?
Dan Allah Alhaji ka yafe mun.
A kan me to shi gaba da shi aka.
Sai Alhaji haƙuri.
Subhanallah.
Sai Alhaji ya ce masa, ya ce wa, ya ce tuni wallahi shekara 3 ban san kana gaba da ni ba.
Shi ne.
Kuma je ka duk abin da kai min na yafe maka.
Shi kenan.
Bayan yafewa ba gashi ba. To kaji yanda ake wa makota.
Hada
Ka dunkula ka tafi.
Shi ke.
Ka je ka yi rabo. Idan ka bayar saboda haka duk inda kyauta take malam ko sadaka.
Akar makallahu.
Janyo ƙauna da soyayya take malam.
To, inda za a ba da kyauta.
Ya za ka bar Malam Musa a kisan ka?
Wallahi kuwa.
Yawancin yanzu waɗannan da suke ta maganar cewa sun je wajen budurwa ta kyamace su, ai ba sa kyauta ne Malam Musa.
Au, haka suke zuwa zagargar ba komai a hannun.
Malam Musa wallahi kullum ka dinga dan kyauta ba da.
Allah kware kuwa. Ka dinga da yayyafawa.
Duk da dai an sani wani sai a duba wanda ya san da ba ta so shin ba dan karambani sai ya je.
Ya tusa kai.
To ba kyauta ba ko nawa ya je bayar ba ma ita tana nan ba ta yi ba ta yi. A'a ina son ki a to abin nan wai menene mutum na kin mutum? A'a to ba zan kuma dawo ba.
Gaskiya.
Eh kai kuma da kana ce maye yi ta yi.
Zai gani.
To na ce aiki.
Kware kuwa.
Sai ce shi menene bari ya wasa da kuɗi. To wannan kuɗin duk abin da zaka bayar a nan wallahi ba abin da za su yi maka aiki. Ba za ta so ka ba. In ka matsa yanzu ka kata gidanka to zaka sha wahala.
Inna lillahi.
Eh zaka sha wahala. Irin wannan ne ka ce ta zauna ba ta zauna ba.
Ba ta daina abin da
Ta fahimci ma wallahi ba ka son fitar ta kana fita.
Za ta fita.
Ai akwai wanda ya ɗauko takalmin yana ƙoƙarin saka takalma ita ma ta ɗauko nata tana ƙoƙarin saka. Eh ai wai dan ma ya sani ba wai bayan idansa ba. A'a.
Akan idansa a gaban idansa.
Fita in fita.
Shike.
Eh je ka ni ma na je.
To.
Shi gari shi an san ina za shi kasuwa za shi ko aiki zai tafi. Ita ba wanda ya san ina za ta je.
Kai kuwa.
To shi zaka ɗauko kanka wannan musiba da bala'i.
Bai dace ba.
Ba gaira ba dalili.
Dace a ɗauko ta ba.
Hakurin ka zo kana son maso wani.
Haka.
Wannan ne yake janyo kwartanci. Har gidanka wallahi sai a ɗauko katon banza a zo a kawo maka. Balle ma aka san kai ba mazauni ba ne mai tafi tafiye ne.
Eh.
So da aka yi gena ta kinkimowa. Tana kawowa yi wallahi.
Ana kawo masa.
Ya zo mai mota ne kulle fakin da ku mota ƙofar gida ɗauka shine mai gidan nan ku alhali ina.
Gaskiya.
To ai mai gidan baya zama.
Eh.
Shi ko wannan shi yake zaune dirsha.
To.
To yanzu aka sani.
Gaskiya ne. A shi aka sani.
To kaga
Shi wannan da yake zaune kuwa.
to kaga ai babu daɗi irin wannan.
A babu daɗi a karam kallon ko kusa ko alama.
To ki zauna a cikin gida.
Eh.
Dan Allah ki zauna. Idan an samu matsala shine ke kin san ba san sa kike ba.
Mm.
Kin yi ku rabu. Ke dalilin da yasa kike wannan abubuwan dan ba kya san sa.
Eh. Kwarai kuwa haka ɗaya ce.
To ba ce aka ke ta saban Allah ba. Kar ki tara kanki rigima.
To.
Shi Ubangiji ya nuna mafita.
Babu ɗaya. To.
Ai fa in khiftum alla yuqima hududallahi fala junaha alaihim fi maftadat bihi.
Mm.
Ai idan ya zamana kun ji tsoron tsakankanin nan nasu ba za su kiyaye dokoki na Ubangiji ba, to babu laifi a kansu.
Haka. To.
Saboda haka ita matan nan ta fashin kanta mana. A ji a kul'i. Saboda haka ba shi kuɗi ya je ya sabon aure.
Shi kenan.
Ke a sallame ki.
Ta huta.
Kai kuma sarkin nacin tsiya tana ta wannan fice-ficen.
Ta. Eh.
Kai kai da ita ba za ta bari ba.
Taƙi.
Kai ka ce kai fa billahi allazi la ilaha illa huwa nan gani fa.
Nan bari.
Yanzu kai ka fara.
Duk abin da za ta yi.
Kai ka fara ko me za ta yi ta yi?
Haka zai.
Ba kai kanka adalci ba.
Gaskiya. Ko kusa. Bai ɗauko hanya ba. Gaskiya ne a karam.
Yawwa, in kaga ba zai yiwu ba, ka hakura.
Mm. To.
Ka hakura.
Gaskiya.
Ita kuma in ta ga ba za ta iya ba, me kun ki talabto kanki bala'i da musiba?
Mm. Eh.
A'a, kawai shikenan. Yanzu ba shi abin da zai je sabon aure.
Shi kenan.
Ya aure, a yi a gama, a huta, a zauna lafiya, kaga shikenan lafiya ko?
Cikin lafiya baka lafiya.
Baka lafiya.
Haka abin yake a karam kallon.
To wannan babban jan hankali da kuma dogon abin nan da muka yi malam, kira ko wa'azantarwa a kai, saboda wani abu ne shi ma ya ƙi ci ya ƙi cinya Malam Musa.
Eh, a karam kallon. Eh, eh. Wanne ne shi a karam kallon?
Shi ɗin dai wannan ɗin dai, har yanzu kaga ba a daina ba, har yanzu ba a fasa ba.
Gaskiya. Ba daina ba. Ba abin da aka fasa.
Mutanen nan kullum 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 fice-ficen ta yayi yawa.
Kullum aikin ta kenan.
Ko? Ina kike zuwa ne?
Yau tana gidan biki go tana gidan suna jibi tana kasuwa.
Kuma in ka tambaye ta ba za ta faɗa ba.
Babu.
Wata fa zuwa take wai ta haɗu da ƙawarta wai ta raka ta.
Unguwa.
Kawai, wallahi bai sani ba ka kurin wala in gaya maka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai ta bi mijin ta matan mutane. Sai ta je. Kuma in aka yi rashin sa'a, mijin ya karo da ita a kasuwar, ko abokin miji ya karo da ita a kasuwa.
Eh. Ta. Haka.
Tsautsayi, kaga ya ganta, ko wani ya zo tsautsayi ya sa ya faɗa.
Ya. Ya ganta. Haka.
To kuma sannan kuma idan ya faɗa, kuma sannan ta dinga tsine wanda ya gano ta.
Mm. A bayan ita ta aikata laifin.
To ke da yake mota alfa yanzu, ka sai ta ce wai ce tsinin na mota alfa ko.
To. Wallahi kuwa karɓa kallahu.
Laifinki ne.
Babban laifi makwa ta aikata.
Da baki fita ba, da izini kika nema, dole rigima ba za a yi ba.
Eh. To. Wallahi ba ta shiga ciki ba.
Ki lura da magabata, mata sun zauna a gidajensu.
Ya shiga. Haka abin yake a karɓa kallahu.
Da yawa yawa fa Malam Musa duk da aka aurar da su wallahi wata sai ga shekara 2 ma bata je gidansu ba.
Tana zaune a gida.
Wallahi ta zauna.
Mijin.
Wata dattijuwa kwanakin baya da ake gaya mun, wallahi a wani ƙauye ne.
Eh, a karɓa kallahu. Eh.
Ita tun da take a rayuwarta sau ɗaya taɓa ganin mota.
A.
Shi ma wai za su tashi daga wannan gidan su koma cikin wannan gidan ne.
Eh.
An canja musu gida.
Shi ne ta hango mota.
Tana zuwa soran gida sai ga mota ta zo wucewa sai aka ce to iya kin ga mota.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai rana ta san mota.
Subhanallah. Gaskiya, kaga zaman da kenan.
Ka gani? To zama ne irin na da. Ba ca aka yi wannan zaman shi ma sunansa zaman daɗi ba.
Gaskiya ne aka raba. Eh, a yi shi.
Ba kuma haka aka ce a yi ba.
A wannan kuma ba a san shi.
A'a, ai mu'amala mai kyau.
Shi ne fatan Allah ya saka mata alkai.
Amma fa ki zo fa ke ki fice ki yi abin da kika ga dama.
Eh.
A'a bai dace ba. Ki la'akari da iyaye irin zaman da suka yi biyayya suka zauna lafiya.
Gaskiya. Allah ya ba ta ikon yin haka a karamar kallah lokaci ya ci mana.
Amin. To alhamdulillah.
To masha Allah, Allah ya maka albarka, Allah kuma ya kai gida lafiya.
To tare da kai Malam Musa.
To amina Allah, a madadin babban malamin namu a Sheikh Malam Aldan Abba, fatan Allah kai malam gida lafiya. Ni Musa Zangina Adam da na shirin na gabatar da ke assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.